الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. To, assalamu alaikum masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kallon mu a wannan bidiyo mai albarka. Hakika wannan bidiyo da na yi, ina so ya isa gurin mai girma gwamnan Kano, sabon gwamna, wato Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Wannan saƙo ya ƙunshi magana ne mai muhimmanci. Wannan magana ita ce, a matsayinmu na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma musulmai, ko in ce muminai, dan sai mumini ne kaɗai mai soyayya manzon Allah ne kaɗai mumini sallallahu alaihi wasallam. To, mun gode Allah. Hakika muna cikin wani hali wanda mutane iri daban-daban suke shigo mana da abubuwa na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muna yin iyayenmu, zukatanmu suna tafasa sosai, muna jin raɗaɗi, muna yin kuma iyayenmu yanda za mu ga mun daƙile wannan abun, mun kuma ɗauki hukunci akan masu yin wannan abun, amma ba mu da dama. Sai a ce sai dai ka sanar da mahukunta. Su kuma mahukunta da muke da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba su da wani abu, wata alaƙa da suka ƙulla da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsu na musulmai. Kuma su ma manzon Allah yana da haƙƙi a kansu, tunda sanadin manzon Allah ne suka samu musulunci, suka ma samu kansu a duniya, har sanadinsa suka samu wata kujera wadda kuma duk abin da wani ɗan ƙasa ya yi, su dai wannan su ne hukumar, amma ba sa iya taɓuka mana komai akan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana cewa mu yi wa shugabanni biyayya, bin shugaba bin Allah ne ko, saboda Allah ne ya zaɓa maka shi. To su ma ya kamata su yi wa manzon Allah biyayya, ko ba sa jin raɗaɗin da muke ji a cikin zukatanmu? To na dangwala wa Abba Gida Gida zaɓe ne da wannan manufar tawa. Ina kyautata zaton zai yi mana adalci, kuma in dai irin wannan abin ya taso, to insha Allah muna sa ran Abba Gida Gida zai yi abin da ya kamata a kai, ba irin wancananka na baya da suka yi mana abin da bai kamata ba. Mun gani a baya akwai da ta yi ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwanta ma sai da aka ba su diya, kuma Kirista ce, amma musulmi ne gwamnan namu ya ba ta diya, ya ba yan uwanta diya, aka ja su a jiki, aka tsaya musu sosai, wadda ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin ya so sa mana rai sosai. To ina kira ga Abba Gida Gida da yan uwansa jagorori na wannan mulki namu mai albarka da su kasance sun ɗauki wannan ragama, sun kuma za su yi hoɓɓasa akan irin wannan abin da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda mu ba mu da dama, ba mu da iko, to su ne mai iko. Ina taya shi farin ciki. Ni ne naku Musba Abdulhadi, wanda aka fi sani da Asiri Musba Ambato. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sako ne daga masoya manzan Allah, musamman sha'iran Annabi na jihar Kano da kuma ƙungiyar mass media, wato masoya Annabi social media. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.